Da yawa ba ciwo ba ne, ba wata lalura ba ce. Mutane wani lokaci za ka ji suna kiranka suna ma magana akan abin da ya shafi tashin zuciya, wadda za ka ga mutum yana fama da tashin zuciya. Kuma mace ce, in mace ce za ka ga tana fama da wannan tashin zuciya amma kuma babu ciki. So da yawa ba lalura ba ce, gaskiyar magana ita ce kana wanke hularka idan ta yi datti, kina wanke gyalenki da hijabinki, kana wanke takalmanka, ke ma kina wanke takalmanki. Wata gwal ɗinta ma ana kaiwa a wanke shi domin ya ƙara haske domin ta yi kwalliya. So yadda kake gyara jikinka gaggan jikinka, min babu aula abin da ya fi shi ne ka gyara jikinka, ka gyara tumbinka, ka gyara cikinka. Gaskiyar magana so da yawa mutane ba sa wanke ciki, ba sa wanke ciki. Ga mu da ɗan banzan cin kwaɗayin tsiya, mu ne shawarma, mu ne ice cream, mu ne donut, mu ne kalallaɓa, mu ne hanjin ligidi, mu ne agwaluma, mu ne kaza. Duk wani abu na ƙwalama, doya da ƙwai, wane ne mu ne, ƙosai, dankalin turawa, plantain, duka duk wani abu da yake tara maiƙo da zaƙi, coca cola, wane ne muna saya. Amma tsakaninku da Allah mutum sai ka ga ya yi shekara car in dai lafiyar shi ƙalau babu matsala ba zai je ya nemi maganin da zai wanke wannan wato ya'ani zaƙi da maiƙon ba. Waɗannan su ne idan suka haɗu suka dugunzuma suka riɓe sai mutum ya riƙa ƙwarnafi, wani kuma ya riƙa wato tashin zuciya, ka ji kamar za ka yi harawa. Wannan shi ne wajibi abin da muke gaya wa mutane ya zamanto mun zama masu wanke ciki kamar yadda muke wanke tufafin da za mu sa domin mu shiga cikin al'umma. Shi kuma gaggan jiki ana wanke shi ne domin a samu kuzari da lafiya ta yadda za ka bauta ma Ubangijinka cikin natsuwa, yadda za ka tafi neman halaliya abinci ba tare da kana kame-kame ba. Wannan magani da zan ba da na taimakon wankin ciki na tashin zuciya abubuwa ne masu sauƙi, ga su nan a gidajenku za ku haɗa da kanku ku yi amfani da shi. Na farko za a samu ruwa, ruwa pure water guda biyu, pure water guda biyu. Za a zuba shi a tukunya ko kuma a zuba shi a cikin abin da ake dafa ruwan zafi. Sai a ɗibi cokali ɗaya na kanumfari, gurori ko gari, abin da nake nufi da gurorinsa wanda ba a niƙa ba, sai a zuba. Sannan za a samu albasa ƙarama sai a yayyanka ta. Sannan a samu tafarnuwa ita ma kamar sili uku ko sili huɗu, ƙwallo ce ita amma aka ɓare ta sili-sili, sili uku ko huɗu sai a zuba. Na biyar sai a samu tsamiya, tsamiya sai a jiƙa ta, ita jiƙa ta za a yi kamar ƙwara uku ko huɗu. In an jiƙa ta ta yi minti 15 a jiƙe sai a tsame ruwan sai a zuba shi a ciki. Sannan sai lemun tsami, lemun tsami za a samu ƙwallo biyu ƙanana sai a yayyanka su a zuba su tare da ɓawon, sai a tafasa shi, a dafa shi ya'ani a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi ya dahu minti 20 ko minti 25. Wato idan ya dahu sai a tace sai a sa zuma, musamman in mutum yana da ulcer to ƙila ya ɗan tada mai ulcer, to amma in ya sa zuma ya sha insha Allahu ba zai tada masa wannan ulcer ba. Wannan haɗi shi ne za ku yi na wankin ciki domin fitar da datti da ƙwalama da daɗin da aka ci. Ya zamanto kana sabunta wannan ko ba ka tashin zuciya, ya zamanto kana yin wannan lokaci bayan lokaci domin an ce ƙwarya sai da wanki.